Mafi yawa maza sai su tsere gaba ɗaya su ban mata, ba abinci ba abin sha, kuma wani ya kwashe watanni kaza. Yanzu wani wanda ya zo nan ya zauna, ƙaran matar ya zo ya yi ƙararta, ya isko tana wata sana'a, domin da ƙura ta kai mata bango sai ta samu wani gida tana aiki, tana yi musu aiki, ana bata abinci. To yayi ƙarar bai yarda da haka nan ba, don mi, da wani dalili? Sai aka ce, shin kai yanzu mi a adadin da baka nan? Ya ce wata 19. To cikin wata 19 nan mi kaka aiko mata? A sadda zai tahi dai ya ba ta 15,000, sannan ya bar mata tiya 5 ta dawa da tiya 3 ta shinkafa. Amma aike guda ya cikin watan cikin shekarar gada wata 9 ya taba aiko wani da 10,000 ya kawo mata. Ɗiya nawa a akwai? Tana da ɗiya bakwai. To yanzu kai ba ka lura da laihinka, ka tahi ka ban matarka cikin wannan lalura da 'ya'ya. Matar na akwai sadda taka kwana kuka, ga yara babu abinci. To ana samun wahala ƙwarai da gaske. Shi yasa musulunci ya ba da dama, ya yi kira ga abin da ya shahi sha'anin taimakawa. Allah abin da ya kira mu gaba ɗaya, falakta hamal aqaba. Wai me ya hana mutum bai hau tudun tsira ba? Me ya hana mutum ya hau tudun tsira? Wa ma adraka mal aqaba, wa ya sanar da kai menene aka ce ba tudun tsira? Sai ce fakku raqaba, yan tawuyayin da a cikin halin kakanika yi, ko mai bashi a biya mashi bashi, ko wanda a gidan yari a hitar da shi, ko ma wanda an kai garkuwa da shi a kwanto shi, da sauran irin wannan, shi a fakku raqaba, ko bawa a yanta shi. Sai ce au it'amun fi yawmin zi masgaba, ko a ɗauki abinci a baya ga yinin yunwa. Malamai sun ka ce abin da a yinin yunwa ga kowa ran da bai da shi, ko da kowa ya ƙoshi, kowa yana da abinci, wanda bai da shi a gidan shi, to shi nan yinin yunwa ne gare shi. Sai ya ce au id'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maƙaraba, a samu maraya makusanci a ciyar, a taimaka ma, au miskinan za mataraba, ko miskini ma'abucin talauci. Kaga wannan Allah ya nuna mashi ci ne hawan tudun tsira, ya zama cewa an taimaka ma irin waɗannan bayan Allah. Sha'anin maraya ba ƙarami ba ne, shi yasa annabi rahama alaihi salatu wassalam ya kula da marayu, ya ba da muhimmanci ga marayu, ya tausasa ma marayu da masu kulawa da marayun. Har ya ce ana wa kafilu yatimi fil jannati hakaza, da ni da mai renon maraya a aljanna haka muke kusa da kusa. Ya haɗi ɗimbin ladar da aka samu ga wanda ya taimaka ma maraya ko ya ba maraya. Kuma cikin babban taimakon da za a yi ma maraya, a taimaka mishi da abinci. Masu kula da marayun nan a taimaka musu da abinci da sana'o'in hannu, sannan shi maraya a taimaka mishi da ilimi, a bashi ilimi, a koya mishi sana'o'in hannu. Wanda duk an ka ba ilimi, an ka koya masa sana'a hannu, an ka ilmantar da shi, to ya samu matsaya wadda insha Allahu shi zai yi. Yanzu akwai wani yaro a wani wuri can Kaduna da Allah ya ba shi dama, farkon abin da ya zo ya ce zai yi gidan marayu. Amma me yasa zai haka? Ya tashi bai da kowa. Rika mutum da kulawa da mutum ba ƙaramin al'amari ba ne. In dai har yaro wanda ba musulmi ba, wani bawan Allah dattijo dan wannan jihar Zamfara ne, suna Sokoto, ya ga yaron nan, uban shi ba musulmi ba ne, mashayi ne, ba ruwan shi da ɗiyan. Ya ga yaron ya tagayyar, sai ɗauko yaron yan mai kai da shi. Da ya ɗauko yaron yan mai kai da shi gidan shi, saboda riƙe amana bai taɓa ce ma yaron ya yi sallah ba, tunda ya san yaro yana bisa ga addinin uban shi. Amma dai ya sa shi makaranta, ya yi karatu har ya yi sakandare, har ya yi, ya je Legas ya kama sana'a. Yaron nan duk da ba musulmi ba ne, tunane ya yi nan ya sayo mota ya je kai ma wannan bawan Allah. Sannan ya ɗauko turame da mi matan ya ce uwaye ne gas, har yanzu ba musulmi ba ne, amma ya yi tunani. To don haka ‘yan uwa, taimaka ma marayu da mabukata zai sa a ƙara danƙon zumunci tsakanin masu shi da mara shi.